Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 21 ga wannan wata na biyu a Musulunci, Safar kenan, inda hijira ta manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa na Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 15 ga watan 8 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, wanda yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda kuka sani dai, muna karatu ne cikin littafin Minhajul Muslim, wato tafarkin mutum musulmi, wanda muna karatu ne cikin abin da ya shafi ayyukan hajji. Yau karatunmu za mu tashi ne akan gaba al-mahdhuratu, ababen da shari'a ta tsawatar kar ka kuskura ka aikata su a yayin da kake cikin aikinka na haji. Ababen da ba a buƙata mutum ya aikata su, su ne karatunmu gabas za ta tashi a kai, ko mu ci gaba har zuwa inda Allah ya kai mu, sai mu dakata da izinin Allah ta'ala. Kenan malam ya ce al-mahdhuratu, abin da ake ce ma mahdhurat, hiya al-a'malul mamnu'a, su ne ayyuka waɗanda aka hana, ayyuka waɗanda shari'a ba ta yadda ka aikata su ba. Wallati law fa'alaha al-mu'minu, ayyukan da da mutum musulmi zai aikata su a cikin aikin hajjinsa, la wajaba alaihi fiha fidya, da ya zan wajibi a kansa ya ba da wato fidiya, ya fanshi kansa ta hanyar yanka dabba. Kenan fidiyatu damin aw siyami ta'am aw siyamin aw it'amin, wajibi ne a kansa lokacin da ya aikata ɗaya daga cikin ababen da za a ambata ya ba da fidiya, wato ta hanyar yanka dabba ko kuma yin azumi ko kuma ya ciyar da abinci. Wa tilkal a'malu, wa'annan ayyukan ko wa'ancan ayyukan wanda za su wajabta ma ɗan adam wato yanka, ko kuma su wajabta masa yin azumi, ko kuma su wajabta masa ciyarwa, hiya ita ce kamar haka. Abu na ɗaya, taghtiyatun ra's, mutum ya rufe kansa a cikin aikin haji, ka sa hula ko ka sa rawani ko wani abu da zai rufe gashinka da shi. Bi ayi gita'in kana, da koma wani irin abin rufe kai ne ka rufe kanka da shi a cikin aikin haji, to dole ne ka yi ɗaya daga cikin ababancan guda uku: in ma ka yanka dabba, in ma ka yi azumi, ko kuma ka ciyar da abinci. Ba a rufe kai a cikin aikin haji, mutum zai bar kansa a buɗe ne. Idan mutum ya rufe, to zai yi ɗaya daga cikin wa'yancan ababen guda uku da aka ambata. Na biyu, halqu sha'ri, aske gashi na jiki, aw qassuhu, ko kuma rage shi, wa in qalla, ko da kaɗan ne kuwa. Ba a yadda ba kana cikin aikin haji ka aske wani abu na gashin jikinka ko ka rage masa tsayi, ko da kaɗan ne. Wa sawa'un, duk ɗaya ne, kana sharu ra'asihi, shin gashin kansa ne, au gairihi, ko kuma wani gashi ne ba na kai ba, misali a ce gashin gemu ne ko abin da ya kama da haka. Kai dai idan kana cikin aikin haji ba a yadda ba ka yanki wani abu daga cikin gashin jikinka, kamar yadda ba a yadda ba ka yanke wani abu na fata a jikinka, sai in akwai larura. In larura ce, to wannan kuma ita larura dama tubihul mahzura, larura tana halitta ababen da aka hana. In larura ta zo shi kenan. Na uku, qamal, wato qalamul azafiri, yanke a kaifu. Idan kana cikin aikin haji ba ka yanke a kaifunka ba.
Wa sawa'un, duk ɗaya ne, kanatil yadaini, shin wannan akaifin na hannunka ne, na hannayenka ne za ka yanke, awon rijilaini, ko kuma na ƙafafuwanka ne. Ba a yadda ba kana cikin aikin haji ka ce a ma yankan akaifa ko ka rage, ko kuma kai ka sa akaifa a bakinka da haƙori ka rage ta, duk ba a yadda da wannan ba. Sai in mantuwa ta shigo ka. Mantuwa kuma ita ma dama Allah ya riga ya gaya mu, la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. In mantuwa ce wannan daban, amma kana sani an hana ka aikata wannan. Na huɗu, masu tibi, shafa turare. Idan kana cikin aikin haji ba a shafa turare. Wanda ya shafa turare zai yi ɗaya daga cikin wa'yancan. Ba ka shafa ba lokacin da kake cikin wato ainihin yake da suna aikin haji. Mutum zai tsaya haka ne tun wanda ya sanya kafin me yake da suna ya sa hirami shikenan, ko wanda ya fesa shikenan kafin ya shiga cikin aikin haji. Da ya wato sa kaya na aikin haji da shi da turare kuma sai ya gama aikin haji. Na biyar, libusul makhidi mutlaqan, sa abin da yake ɗinkakke, wando ne ko riga ce, shi ma idan mutum ya sa a cikin aikin haji shi ma sai ya yi ɗaya daga cikin wa'yancan uku. Kaga wando ai ɗinka shi ake, kamar yadda ita ma riga ɗinka ta ake. To wanda ya sa ɗaya daga cikin wannan shi ma dole sai ya bayar da jini ko ya yi azumi ko kuma ya ciyar da abinci ga miskinai. An gane ko? Mai aikin haji wato me yake da suna izari yake sawa da kuma rida, shikenan. Wayannan su yake yawo da su har ya ƙare aikin hajjin shi. Na shida, qatalu saydil barri, farautar dabba wato taban ƙasa mai yawo a ƙasa, dabba farauta, kana cikin aikin haji sai ka farauce ta. Shi ma idan ka yi wannan to za ka yi ɗaya daga cikin wa'yancan uku. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce, ya ayyukan ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Ubangiji ya ce, la taqtulu saida, kar ku yadda ku farauci dabbar farauta, wa antum hurum, alhali kuna cikin haramar aikin haji, an hana ku ku farauci dabbar farauta. Ba a yadda ba ka farauce ta, kamar yadda ba a yadda ba ka ce ma wani, kai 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 kai, ga dabbar farauta can je ka farauto ta. An gane ku? Yawwa. To ba a yadda da wannan ba. Mutum zai yi ƙoƙari ne ya lizimci abin da ya kai shi, shine so yake yayi aikin hajjin nan da ake cewa hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Na bakwai ya ce muqaddimatul jima'i, duk wasu ababe waɗanda suke wato kusa da ainihin jima'i, ababen da suke gabatar jima'i, min qublatin, ɓangaren abin da ya shafi biz ne, mutum ya yi ma mace biz, ya mata kiss, wa nahawi ha, da abin da ya kama da wannan, ko ya rungumi mace a cikin aikin haji, ko kuma ya sumbace ta. Wayannan suna cikin ababen da suke wato me yake da suna 'yan saƙo na ainihin saduwa da mace. To wayannan ba a aikata su a cikin aikin haji. Yace li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wanda duk yake cikin aikin haji ba a yadda ba yayi rafath. Rafas shine wato su ne waɗannan muqaddimatul jima'i din, shine wato magana ta gantsi, ko kuma yayi sumbata, yayi mamace biz, ko kuma ya rungume ta. Haka kuma ba a so mutum yayi fusuq, aiki na rashin da'a a ciki, kuma ba a so mutum yayi jidali, ba a san yayi jayayya, yayi husuma, yayi rikici a cikin aikin haji. Wanda ya wannan shi ma akwai wancan tare da shi. Yace wal muradu min ar-rafathi, abin da ake nufi da rafath ɗin nan muqaddimatul jima'i, ababan da suke wato magabata wajen ainihin jima'i, wa kullu ma yad'u ilaihi, da dukkan abin da zai wato kira mutum zuwa ga jima'i, duk abin da yana cikin ɗan saƙo wajen biyan buƙata, to ba a so mutum ya aikata shi a yayin da yake cikin aikin hajjinsa. Wannan abubuwan ba ruwan shi da su. Idan ko ya aikata wannan, to dolinsa ne sai ya yanka dabba, ko kuma ya yi azumi, ko kuma ya ainihin ciyar da miskinai.
Na takwas cikin ababen da an hana ma mai aikin haji aikata shi shine aqadun nikahi aw khitbatuhu, ɗaura aure ko kuma neman aure. Idan kana cikin aikin haji, bai halitta gare ka ba ka wakilci wani ka ɗaura masa aure. Idan kana cikin aikin haji, bai halitta ba ka wakilci wani ka neman masa aure ko ka neman makanka. Ka ce, wane, kaga na daɗe muna ta neman ka ba mu haɗu ba, amma sai yau Allah ya haɗa mu a aikin haji, shi alhaji, kai alhaji. Ka ce, ai akwai ƴar kaɗin nan da nake so. To a gyara shi kenan, ku yi yarjejeniya. Idan ka yaka za ka yanka dabba saboda wannan aikin, ko ka yi azumi, ko kuma ka ciyar da miskini. Kenan ba a yin wayannan guda biyun. Ba ka ɗaura aure, ka zama wakilin ɗaura aure, waliyi, sannan kuma ba ka neman aure. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce, la yunkihul muhrimu, wanda yake cikin haramar aikin haji baya ɗaura aure ga wani, wala yunkahu, kuma shi ba a ɗaura masa, ba zai ɗaura ba, ba za a ɗaura masa ba. A ce kai kana can ka tafi wajen aikin haji, nan kuma an sa date ɗin aurenka ta zo, kuma kai ka riga ka tafi Saudiya, duk da haka sai a ce a ɗaura, ba a ɗaura, sai a bakka ka dawo, shi kenan. Ai amaryar ba wani wuri za ta ba, ko ba haka ba? Eh, to ba a ɗaura ma aure a cikin wannan. Wala yakhtubu, kuma baya neman aure, ba zai nemi aure ba, neman aure a lokacin da yake cikin aikin haji, wannan ba a yi. Ba a ɗaura masa aure ba, ba zai ɗaura ma wani aure ba, sannan kuma baya neman aure a cikin aikin haji. Duk wanda ya aikata haka, to sai ya yi ɗayan ukun ababancan da aka ambata. Na tara, aljima'u, shine saduwa da mace. Ba a yin wannan a cikin aikin haji. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce dai, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ba a yin rafas, duk abin da dangin jima'i ne ba a yin su, balantana kuma jima'in shi uba gaba ɗaya. Hakanan kuma ba a yin duk abin da yana cikin dangogin saɓan Allah, fasikanci, rishin yi ma Allah da'a. Wala jidala, kuma ba a yin jidali, shine wato me yake da suna rikici ko abin da ya kama da ka, fil hajji, a cikin aikin hajji. Wannan yana Suratul Baqara aya ta 197. Yace warrafathu, abin da ake ce marafath, shamilun lil jima'i wa muqaddimatihi. In an ce rafas, ya ƙunshi saduwa da mace da kuma ababen da 'yan aike ne kafin a iya saduwa, duk ya ƙunshi sun. Aka ce rafath, ya shafi saduwar da mace, kuma ya shafi me yake da suna ababen da ake kira da suna ɗan aike da zaka aika wajen matarka ya tayar mata da sha'awa kafin ka so. Akwai 'yan saƙo da shari'a ta ce ka aika ko kafin ka je, ko ba haka ba ne? To su ne ake ce ma muqaddimatul jima, biz ko runguma ko wani magana haka wanda zai sa ta ji wani abu ya taso tare da ita, su ne 'yan aikin. To wayannan duk ba a yin su a yayin da mutum yake cikin ayyukan hajji. Kenan ababe guda tara ba a rufe kai idan ana yayin aikin hajji, kamar yadda ba a aske gashi ko rage shi, sawa'un gashin na kai ne ko wani ɓangare, hamatarka ne ko saman mara, duk ba a askewa. Kamar yadda ba a yanke akaifa ta hannu ko ta kafa, kamar yadda ba a shafa turare, kamar yadda ba a yadda mutum ya sa ɗinkakken abu ba, wando ko riga ko abin da ya kama da haka, kamar yadda ba a yadda ba mutum ya farauci dabba ta daji, ta farauta wannan da ake farautar kayan, wato me yake da suna, farauta na daji. Sannan ba a yadda ba mutum ya aikata duk wani abu wanda yake ainihin me yake da suna 'yan aiki na jima'i, wato muqaddamatul jima', sumbatan mutum, yi mata bis da abin da ya kama da haka. Kamar yadda ba a yadda ba mutum ya ɗaura aure ko ya nemi aure, kamar yadda kuma ba a yadda ba mutum ya sadu da mace a yayin da yake cikin aikin hajjinsa. To wannan su ne ababe guda tara da muka ambata. Ababe ne da shari'a ta hana su a yayin da mutum yake cikin aikin haji. To sai ya ce, hukumu hadhihi al-mahdurati, hukuncin waɗannan ababen da shari'a ta hana, idan mutum ya aikata su, menene hukuncin da za a yi masa? Yace hukumu hadhihi al-mahdurati, Hukuncin wa'annan ababe wato ainihin guda biyar, sai ce alkhamsul ula, na biyar ɗin na farko, guda biyar na farko da muka ambata shine wato rufe kai ko aske gashi ko yanke akaifa ko kuma shafa turare ko kuma sa tufafi ɗinkakki. Su ne ai guda biyar ko na farko. Ya ce man fa'ala wahidan minha, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wa'yancan guda biyar ɗin na farko, wajaba alaihi fidiyatun, wajibi ne gare shi ya ainihin yanka dabba, sai ya yi fidiya, ya sayi dabba ya yanka ya sadakar da namanta. Wahiya, ya ce fidiyan nan shine siyamu thalathati ayyamin, yin azumi na kwana nawa? Kwana 3. Aw it'amu sittati masakina, ko kuma ya ciyar da miskini guda shida, likulli wato miskinin muddin min burrin, kowane miskini zai bashi mudu guda ɗaya na ainihin gero ko shinkafa ko abin da ya kama da haka, na dai abinci, na abinci mudu guda za ka bayar, kenan mudu 6 za ka bayar idan ka aikata ɗaya daga cikin wa'yancan na farko. Ya ce au wato zabahu shatin, ko kuma mutum ya yanka tinkiya ko akuya, ya yanka dabba. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya, aw bihi adam min ra'sihi, ko kuma yana da rashin lafiya a kansa, rashin lafiya ta cutar kwarkwata. Ai mun san ƙeya ko ƙyaya, wannan cuta ce, rashin lafiya ce. To sai a ce kana cikin aikin haji ka kwanta, gobe sai ka tashi da kwarkwata tana ta zubowa a kanka, ba ka iya minti guda sai ka yi ta haka, to ta dame ka, ta zama cuta. To yanzu tunda ta zama cuta, maganinta shine ni ka aske gashinka, ka aske gashinka ko don ka tsira daga wannan, sai ka samu nutsuwa wajen gudanar da aikin hajjinka daidai. Sai ka je a santale kan, amma sai ka yi ka yanka dabba, sai ka je a aske kan, amma sai ka ba da fidiya, shine ka yanka dabba ko kuma ka ainihin yake da suna, ka yi azumi na kwana 3 ko ka ci da mutum guda 6. Shine abin da ya ce kenan. Faman kana bihi, faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya, aw bihi adhan min ra'si, ko yana da rashin lafiya a kansa, yana da wata cuta a kansa, fa fidyatun min siyamin, to zai ba da fidiya ne ta yayi azumi, aw sadaqatin, ko kuma ya ciyar da abinci, aw nusuki, ko kuma ya yanka dabba. Ɗayan ukun nan zai. An gane ku? Yace wa amma qatalus saidi, amma idan mutum ya farauci dabbar farauta yana cikin aikin haji, fa fihi jaza'uhu bimithlihi minan ni'am. To idan mutum ya farauci dabba ta farauta a cikinsa, sakamakon da zai bayar, za a nemi dabba kwatankwacin irin dabbar da ya kashe, ita zai siyo ya ainihin sadakar da ita, ya fanshi kanshi da wannan kala abin da ka kashe da shi za ka yi biya kenan. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce fa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'am, wanda ya farauci dabbar farauta a cikin ku yana cikin aikin haji, zai ba da sakamako na misalin dabbar da ya kashe a cikin aikin hajinsa, zai ba da kwatankwacinta kenan, zai ba da dabba ɗaya daga cikin dabbobi. Shine nan malam ya sa lamba guda nawa? Guda huɗu. Ya ce mimma wato mimma rabta mithluhu, ya ce daga cikin abin da aka san misalin sabi qada'i sahaba, game da hukuncin sahabbai, ya ce an-ni'ama hakama fiha badana ko hukuma fiha badana. Wato anni'ama ita ce dabbar ruwa, me ake ce da ita? Bauna za a ce mata ko saniyar ruwa. Idan mutum ya farauce ta, to zai bayar da raƙuma. Wa himarul Wahshi wa baqarul Wahshi, sannan jakin daji da kuma saniya, haka ne ko? Eh, haka ne ko? Da saniya ta daji. Sannan wadda bai da kuma ainihin daba, a namijin barewa ne ake ce mishi, wal ibil, da kuma ainihin raƙumi. Ya ce hukuma fiha bi baƙara, an yi hukunci cikinsu cewa duk ɗaya daga cikin wannan mutum zai ba da saniya ne.
Wal gazzal shatun, idan ko mutum ya farauci gazzal, barewa, zai ba da tinkiya. Wal arnab bi anaqin, idan mutum kuma ya farauci zomo zai ba da anaq. Anaka ya ƙaramar akuya, akuya irin ya kosassan ne, ya dimil-dimil, ya budurwa, ita zai bayar. Wa illam yujad lil haywani mithli ma, wato mithlu, idan cikin wato dabbar da ya kashe ba a samu kwatankwacin irin ta ba, to shikenan ya ce quwwima bi darahima wa tasaddaqa bi qimatihi, sai a yi ma dabbar da ya kashe kima da kuɗi, a ce in wannan in tinkiya ce za ta kai nawa a kasuwa, sai a faɗi yanayin wato dabbar da ya kashe. In dabba ce tamu ta cikin dabbobin ni'ima ta kai kaza, sai a mata kuɗi, sai ya ba da adadin wannan kuɗin ya yi sadaka da su dan duk ya fanshi kansa. Wa in lam yastati, idan baya da ikon yin haka, sama an kulli muddin yauman, to ya azumi ga dukkanin mudu ɗaya, zai yi azumi na kwana guda. Duk mudu ɗaya da zai bayar na sadaka sai ya azumi a maimakonsa. Kaga aiki ya samu mutum. Da haka mutum dole sai ya kiyaye, idan ya zamanto zai je aikin haji, dole ya shirya, ya san menene abin da zai yi, menene abin da kuma aka hana. Duk da wannan abin da muke karantawa yanzu babu shi. In ka je Makka, ina za ka ga dabba ka farauce ta? Abu ɗaya ne za a iya cewa za ka gani, tattabara. Wannan akwai ta a filin Saudiya yanzu? To ita kaɗai ce za ka gani. To in ba wannan ka kashe ba, in ka kashe wannan tattabara ɗin, shi kuma har yau dai me yake da suna, tinkiya za ka ba da, tunda babu abin da za ka ba da maimakin shi. Me za ka siyo ka ce ka bayar a madadin shi? To shi ne nan malam ya ce, wa amma muqaddimatil jima'i, amma ababe wa'annan wa'anda suke kiran mutum zuwa ga saduwa da mace, tun daga abin da ya shafi sumbata ko rungumarta, fa inna alaman ala fa'ilha daman, lalle abin da ke kan wanda ya aikata wannan dole ne zai yanka ne, zai yanka dabba, zai ainihin yanka dabba. Wa huwa zabahu shatin, shine yanka wato tunkiya ko akuya ko abin da ya kama da haka. Idan mutum ya aikata biz a cikin aikin haji ko kuma ya rungume mace a cikin aikin haji, to sai ya yanka sannan ya fanshi kansa a dalilin wannan aikin da ya aikata. Wa ammal jima'u, amma shi saduwa da mace, fa innahu yufsidul hajja bil marrati, so ɗaya da mutum ya yi shi aikin hajjin shi ya lalace. Da mutum ya sadu da mace yana cikin aikin haji, to aikin hajjinsa ya lalace. Gaira annahu, tare da cewa lalle fa duk da aikin hajjin ya lalace, yajibul istimraru fihi, wajibi ne ya wuce ya shuɗe cikin aikin hajji. Ya lalata aikin hajjin, amma ba zai ce shi kenan tunda ya lalace bari in tahi in shiga gari in kama yawo na a kuma ci gaba zai yi, kamar yadda in mutum ya karya azumi ai ba zai ce bari ya ci gaba da cin tuwo ba ko dole ya kame bakin shi kuma sai ya ranka wannan ranar. To shi ma aikin hajjin haka ne, idan mutum ya yi jima'i ya karya shi da dalilin wannan, to wajibi ne kan shi ya ci gaba da aikin hajjin hatta ya timma, har ya cika wannan aikin hajjin. Wa ala sahibihi badana, wanda ya aikata haka zai bayar da badana, ai ba'irun, ana nufin zai ba da raƙumi, zai bayar da raƙumi kenan, wato zai yanka raƙumi. In ba raƙumi kenan ya ba da kuɗin raƙumi, a ce jaka 700 ko su za ka bayar, kowa ya ce ka yi wancan aikin. Fa in lam yajid sama asharata ayyamin, in bai samu wannan ba to sai ya azumi na kwana 10. Wa alaihi ma'a zalika alqada'u, kuma a kansa har yau dai ko da yayi wancan ya yanka dabbar ko kuma baya da ikon yanka dabba amma ya azumi na kwana 10, har yau dai wajibi ne a kansa sai ya ranka wannan aikin hajin min amin akhara, a wata shekara ta daban ba wannan ba. Wannan shekarar dai aikin hajin babu shi, amma wajibi ne sai ya je ya ranka wannan aikin hajin. Limarawa Malikun fil Muwatta'i, saboda hadisin da Imamu Malik ko maganar da Imamu Malik ya rawaita cikin littafinsa al-Muwatta, ya ce anna Umar Ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib, lalle Umar bin Khattab da Aliyu dan Abi Talib wa Aba Hurairata da kuma Aba Huraira, wayannan Jigajigan sahabbai manya, su'ilu, an tambaye su, an rajulun, game da mutumin da asaba ahlahu wa huwa muhrimun bil hajji, game da mutumin da ya je ya kwanta da iyalinsa yana kuma cikin harama aikin haji, me ya hukuncin wanda ya aikata haka? Faƙalu, wa'annan sahabbai suka ce, yunfadhani yamdiyani liwajhihima hatta yaqdiya hajjahuma. Suka ce za su ci gaba da zartar da wannan aikin hajin, za su wuce da shi ga abin da suka fuskanto na aikin haji tun tasowarsu har sai sun kare wannan aikin hajin gaba ɗayansa. Thumma, sa'an nan, alaihi ma, wajibi ne akan matar da mijin, hajjun ƙabilin, wani hajji na shekara mai zowa, wal hadayu, da kuma ainihin wato hadaya. Sai sun yi wannan, wato me yake da suna, sannan su fanshi kansu a dalilin wancan jima'i da suka yi. To kaga ana samun kuma mutane waɗanda suke yin haka. Shi aza yake tunda matar shi ce ba zina ba ne, babu matsala. Bai san a akwai doka ba. Nan wajen duk wani abu da yake da alaka da sha'awa jingine shi ake. An gane ku? Yace wa amma aqdun nikahi wa khitbatuhu, amma ƙulla aure ga wani mutum ko kuma neman aure, wa sa'irudh dhunubi, da sauran zunubai, kalgibati, kamar a samu mutum yana aikin haji kuma yana gulma, haka ne, cin naman mutum, wannan nima da kuma ainihin gulma. Cin naman mutum shine ake ce ma gigara. Ina wanda suke cewa gigara? Gigara shine cin naman mutum ko kuma gulma, don kamar 'yan uwan juna ne, kamar kusa suke da juna. Cin naman mutum shine dai giba. Shi kuma wannan giba din shine ambatan ɗan uwanka da abin da bai ƙauna, ko da aikin shi ne, zina yake yi, amma bai so ya ji ana ba da labarin zina. In ka zo kana labarin shi, to giba shi kake, kai magibaci ne. To shi annamimanci shine ɗauko zancen can gidan ko can rumfar ka kai can rumfar, shine annamimanci. Kaga kusan ɗaya suke da shi. Shi giba tana iya wa mutum ma yana gabanka kuma ka ci mutuncin shi, yana gabanka saboda kayi ƙarin shi, saboda kayi galaba a kan shi, gashi ka dinga tona asirinsa ana dariya a majalisa. To wannan baya da kyau. To wanda ya aikata irin wannan a cikin aikin haji, ya ce wa kullu ma ya dakhulu tahta lafzil fusuqi, duk abin da zai iya shiga ƙarƙashin lafazin fasikanci, saɓan Allah, abin da mutum ya aikata ba daidai ba, banda wa'yancan da aka zano masu zaman kansu, fa fihi taubatu wal istighfar. Akan wannan abin da ke kan mutum zai tuba ne ya roki gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace idh, saboda lam yarid an shari'i, babu wani abu da ya zo a cikin shari'a game da abin da ya shafi mi yake da suna wada'u kafaratin lahu siwa tauba wal istighfar. Babu wani abu da ya zo cewa an ɗora ma wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka wato yin kafara, illa bayan abin da aka sani dai zai tuba ga Allah kawai kuma ya roƙi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan wayannan ababe da ya aikata, wayanda su ne ake nufi da wato alfusuq, fasikanci, rishin yin da'a. Kana aikin haji kana gulma, kana aikin haji kana wato me yake da suna, cin naman mutane. Bai ba. Kawai wani ɗan garin ku ya wuce ana cikin aikin haji, wai kai ta yi daɗi, kana ganin abokanan tafiyar ka 'yan kai mako guda wanda kuke ɗaki guda, sai ya wuce sai ka ce kun ga wancan kamar mutumin ƙwarai, a garin mu tataccen ɗan iska ne. Kuma kai kana cikin aikin haji, ni kai ai kaga ka saba ma Allah ko ka yi daidai. Ko zuwa aka yi aka tambaye ka, a kaddara ba ma aikin haji yake ba, nan yake unguwarku kuma tataccen ɗan iskan ne. Da aka zo aka ce da Allah wane muke tambaya me matsayin shi, to sai ka ce ɗan iska ne shi. A shari'a ba ka cewa shi ɗan iska ne, ba ka ce haka ba, sai ka ce a wane abin da muka sani mutumin ƙwarai ne, tare da ka san ba mutumin ƙwarai ba ne. Saboda yanzu ba tonan asiri ba ake so ka mashi tukun. Abu ɗaya ne, sai in an ce ma kai magana muke ma wata gemu da gemu, kamar yadda Bahaushe yake cewa magana gemu da gemu muke, Muna tambayar ka ne akan asalinsa na hakika, saboda akwai wani muhimmin abu da muke so mu haɗa da shi, dangantaka muke so mu haɗa da shi, 'yanmu muke so mu bashi. To a wannan lokacin sai ka tsaya ka darje ka ce wane mutumin banza ne, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. In ba ku yadda ba, ku je ku tambayi wani. Ka sauke haƙƙi. Amma karin farin in ba haka ba ne, ba ruwanka da aikin da yake. Kai dai mutum ma yana nan yana tara kokin shi, mu ba mu sani ba. Abinda muka sani dai mutum ne lahiyayye, shikenan. Saboda ba a saka kai mishi ne ba. To nan asiri. Mun gane wannan abin da ya ambata mana kenan. Duk abin da ya shafi wato me yake da suna dangogin jima'i, abin da ke cikinsu, idan mutum ya aikata su, to ainihin me yake da suna zai bada, zai yanka a kai, zai fidiya, ya yanka dabba. Amma shi jima'in da kanshi ya lalata aikin hajin, kuma wajibi ne ga wanda ya aikata shi ya sake sabon aikin haji, tare da zai yi fidiya ta yanka raƙumi. An gane ko? Su ko sauran laifuka waɗanda suke ƙarƙashin fasikanci, su abin da ke kan mutum game da su, zai ainihin tuba ne, Allah ya yafe masa, shikenan, ya ɗauki matakin gaba, ba zai ƙara ba, shikenan, an wuce wannan. To sai madda ta gaba, almaddatul khamisa, madda ta biyar a cikin maddodin wannan fasali da muke a cikinsa, shine ar-rukunu thani, rukuni na biyu a cikin rukunan aikin haji, wa huwa tawafu, shine yin tawafi ga ɗakin Allah. Shine rukuni na biyu. Duk wanda ya je aikin haji dole sai ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah, sannan aikin hajjin shi yake zama cikakke. Ya ce at-tawafu, abinda ake ce ma tawafi, huwa dawaranu haula albaiti sab'a ashwatin, shine kewaye gefen ɗakin Allah, kusa da ɗakin Allah ka yi kewaye guda nawa? Guda bakwai. Ka kewaye ɗakin Allah sau bakwai, shine ake nufi da at-tawaf. Huwa dawaranu haula albaiti, shine kewaye gefen ɗakin Allah, sab'ata ashwatin, ka yi kewaye guda bakwai ga ɗakin Allah. Walahu shurutun, shi ɗawafin nan yana da sharuɗa, wa sunanin, kuma yana da sunnoni, wa adabun, kuma yana da ladubba. Akwai ladubban da ake so ka ladubtu da su a yayin da za ka gudanar da ɗawafi. Tatawaqqafu haqiqatuhu alaiha, wanda haƙiƙanin ɗawafi yana tabbatuwa akan waɗannan ababe da kaji an ambata, shine sharuɗan da sunnoni da kuma ladubba. Haƙiƙanin ɗawafi yakan tabbatu a kansu. Wahiya, yace ita ce, abu na farko, ya sa lafazin, wato ya sa lamba ɗaya, ya sa harafin A, shurutuhu, sharuɗan aikin, wato sharuɗan ɗawafi. Sharuɗan ɗawafi, wahiya, ita ce, na farko, anniyatu inda shuru'i fihi, yin niyya a yayin da mutum zai shiga cikin ɗawafi. Yayin da mutum zai fara ɗawafi dole sai yayi niyya. Idhil a'malu bin niyyati, saboda dukkanin ayyuka ba sa tabbatuwa sai da niyya. Yace fakana labudda lit-ta'ifi min niyyatin, dan haka babu makawa ga duk wanda zai yi ɗawafi sai yayi niyya. Ɗawafi, wato niyyata ɗawafin, sai yayi niyya ta ɗawafi. Wa hiya azamul qalbi, shine wato ƙudurcewa a zuci ko kuma ƙulla niyya a cikin zuciya, ala tawafi, akan zan yi ɗawafi, ta'abbudan lillahi ta'ala, domin bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wai kewayi na al'ada ba kamar ka kewaye ɗakin ku. A shi wannan sai ka ƙulla niyyar za ka yi ɗawafi ga ɗakin Allah a matsayin bauta ga Allah ta'ala, wa ta'atan lahu jalla wa ala. Jalla, haka ne, yawwa, azza wa jalla, da yi masa biyayya Allah mai buwaya da ɗaukaka. Dole sai ka ƙudurta wannan niyyar. Inda ake ƙulla ta shine cikin zuciya, ba cewa za kai ba Allahumma inni nawaita an atufa haula baitik. A niyya cikin zuciya kawai ka ƙudurta wannan. Kenan wannan shine sharadi na farko a cikin sharaɗin tawafi. Na biyu, at-taharatu min al-khabathi wal hadath. Dole ne a same ka ka tsarkaku daga ainihin khabas, baka da dauɗa ta gwalalo Ko kuma wani kwatami ko abin da ya kama da haka wanda ya taɓa fatar jikinka ko kuma kayan jikinka ko kuma inda za ka yi wannan aiki. Wal hadath, kuma ya zama ka tsarkaku, baka da hadathi. Wato dole sai ya zama kana da alwala, in baka da alwala ba zai yi ba. Dole sai ya zama to ba janaba a tare da kai, mai janaba ba zai yi wannan ba. Ai hadath babba da karimi ne ko ya zamanto baka da janaba, kuma ya zamanto a da alwala a tare da kai. Li khabarin, saboda abin da aka samu a hadisi cewa at-tawafu hawla al-baiti mithlu salah, yin dawafi wato gefen ɗakin Allah ta'ala misalin sallah yake. Yin dawafi ga ɗakin Allah kamar sallah ne. Bambancin dawafi da sallah shine magana da cin abinci, ka iya shan ruwa ko abin da ya kama da haka yayin da kake cikin dawafi. Amma ka san ka zo kana dawafi kana cin wani abu, ka san kai ma dai ai sai a gwado ka ga tele, ko ba haka ba? Ce wannan ka ganci, wannan ya kai ba ƙauye. Amma ruwa shi larura ce, wannan sai ka sha, ba wani abu. Amma abinci ne da shari'a ba ta hana. Na uku ya ce satarul aurati, suturce al'aurarka. Ba yiwa ka yi ɗawafi da kaya wayanda ba kamalalli ba. Idh tawafu kasala, saboda ɗawafi kamar sallah yake. Tunda kamar sallah yake kenan sai ka sa kaya waɗansu iri kamalallu. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce at-tawafu hawla al-baiti mithlu salah, yin ɗawafi ga ɗakin Allah misalin sallah ne. Illa annakum, sai dai lalle ku, tatakallamuna fihi, kuna yin magana cikin ɗawafi. Faman takallama, duk wanda zai yi magana ko a yayin da yake cikin ɗawafi, fala ya takallam illa bi khairin, kar ya kuskure yayi wata magana sai wadda ta ƙunshi alheri. In ma za ka yi zance a cikin ɗawafin, to ka yi magana wadda take ta alkhairi. Hadisi ingantacce. Wa alaihi, wajibi ne a kansa, wato duk wanda zai yi ɗawafi kenan. Faman tafa bi ghairi niyya, kenan duk wanda ya yi ɗawafi ba tare da niyya ba, aw tafa wa huwa muhdithun, ko kuma ya yi ɗawafi ba ya da alwala ko da janaba a jikinsa, aw alaihi najasatun, ko kuma jikinsa akwai najasa sai ya zo ya yi ɗawafi, aw tafa wa huwa makshuful aura, ko kuma ya yi ɗawafi al'aurarsa a bayyane. An gane ku? To duk wanda ya kuskure ya aikata haka, fa tawafuhu fasidun, ɗawafinsa lalatacce ne. Wa alaihi i'adatuhu, wajibi ne a kansa ya sake wannan ɗawafin, dan wannan da ya bai ba, wanda ba ya da alwala ciki, ko kuma wanda ainihin yake da suna wajen gudanar da shi akwai najasa a jikinsa, ko kuma akwai wato rashin kammalallun tufa da ake buƙata mutum ya sa lokacin da zai gudanar da ainihin ɗawafinsa. Kuma mun san tufafin da ake sawa a aikin hajji su dai ne dai cikakkun wayannan, wanda ko nan gida kasa suka tafi masallaci ba wanda zai ce dan ni. A nan sai kan sa wannan me yake da suna izar, ka yi irin yadda ake ɗan ɗaura ɗan ba tare ɗin kasa shi, kuma ka kasa mayafi haka ka fita ka zo masallaci, sai wani ya ce ikon Allah, kai kuma la'iya kake. Ai kaga ba ya ce ma haka, saboda bai ga wani abu naka wanda yake ni ba buɗe da zai ce ai ga kafaɗar ka nan waje. To ai nan ba aikin haji ba ne, sai kare. In kare kai to ka ba wanda zai ce ya aka, saboda ka rufe duk inda ake so a rufe. Na huɗu ya ce an yakuna tawaf bil baiti dakhil al masjid, ya kasance wannan ɗawafi da za ka yi ga ɗakin Allah ya zamanto kana cikin masallaci, walau ba'uda min al baiti, ko da kana nesa daga ɗakin Allah ne, ya zamanto dai wannan zagayen da za ka yi ya zama cikin filin farfajiyar masallacin na ɗakin Allah kake. To a nan ake yin wannan ɗawafin. Dole sai ya zamanto ka yi shi nan, yana daga cikin sharuɗa ya zama a cikin farfajiyar filin masallacin ne na ɗakin Allah, nan za ka yi ɗawafin ga ɗakin Allah ko da kana nesa. Tunda in mutane sun taru ai kaga ɗawafin ka zai ɗauki dogon zango. In ko Allah ya taimake ka kana kusa ga ɗakin, kaga baka doguwar tahiya. To in mutane sun zo tili, ƙoƙarin ka kai dai ka je ka dawo. In ka zagayo ka zo yake da suna Hajar al-Aswad, ka ce ɗaya, ka zagayo biyu, har ka samu ka yi guda bakwai.
Sannan sai ya ce na biyar, an yakuna albaitu ala yasari ta'ifi, ana so ɗakin nan na Allah ya zama hagu da mai yin ɗawafi. Kenan za ka sa ɗakin Allah haka, sai ka zagayo shi ta haka, za ka yi wannan kewayin har guda bakwai kana haka. Sharaɗi ne wannan a cikin sharaɗan ainihin ɗawafi. Wayannan yadda ka san sharuɗan sallah ne, kamar ka yi sallah ba arwalla, yau ina sallah take? Babu ta. Ko ka yi sallah kana kallon arewa, ina sallah take? Shi ma babu ita. To su ma wayannan sharuɗan kamar haka ne, in an rasa ɗaya daga cikin su, aikin hajjin ka sai ya zubi ƙasa, ka sha wahala kawai. Kenan ya ce dole ya zamanto ɗakin Allah yana hagu da kai. Na shida, an yakuna tawafu sab'ata ashwatin, ana so ɗawafin ka ya zamanto kewayi guda bakwai kai ga ɗakin Allah. Kewayi guda bakwai za ka yi ga ɗakin Allah. Wa an yabda'a bil hajar al aswad, kuma ana so wannan ɗawafin nasa ya fara shi daga wajen hajar al aswad, daga nan zai fara, sai ya yi haka ya kewayo, in ya zo ɗaya ya sake kewa, in ya zo biyu, har ya ƙare. Haka ake buƙata ya yi. Kenan ya fara daga hajar al-aswad, wa yahtimahu bihi, ya cika shi da nan wajen. Nan za ka fara, nan kuma za ka ƙare. Ya ce li fi'ilin rasuli sallallahu alaihi wa sallama zalika, saboda aikin manzon Allah sallallahu alaihi sallama haka ya aikata, kama warada fi sahih, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisi. Haka annabi yayi, kai ma in ka zo haka za ka yi. Saboda haka Allah ya ce da mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace na takwas, an yi waliya bainal ashwat, ana so mutum ya zamanto ya bibici tsakanin wannan kewayi guda bakwai ɗin nan. Fala yafsulu bainaha li ghairi daruratin, ba a so mutum ya raba tsakanin wannan, me yake da suna, kewayi guda bakwai din, in dai ba akwai larura ba. Walau fasala bainaha, da a ce mutum ko zai rabe tsakaninsu, wata rakal muwalata, ya bar jera su da juna, ligairi daruratin, ba tare da larura ba, batala tawafuhu, tawafin shi ya lalace, wa wajaba i'adatuhu, wajibi ne ya sake wani. In ya raba su ba tare da larura ba, kawai yayi uku ya ce na gaji, yayi zani, ya ce sai ya huta. To kaga da wagga larura ce ita, na gaji larura ce ko an sa da cikin larura ai ko kasawa yayi. Eh, ba wai to wani abu na daban ka tsaya hira da wani ka ce, a wani shekaran mu 8 ba mu haɗu ba, sai kuka tsaya aka yi ta hira cikin ɗawafinka, kuka yi minti 30 kuna hira, ka yanke shi, ka ƙi sadar da shi yadda ake buƙata. To wannan ba larura ba ce karɓaɓɓiya. Amma larura kamar wadda muka kawo ta gajiya, gaskiya ita wannan tana shiga cikin larura, to kuma kar ta yi tsawo ita ma ire-iren wannan ɗin. To in wannan ne a iya cewa babu laifi. Mun ji wayan nan kenan. Sharuɗa guda nawa ya kawo? Guda bakwai. Niyya sharaɗi ce a wajen ɗawafi, kamar yadda tsahara sharaɗi ce a wajen ɗawafi, kamar yadda suturce al'aura sharaɗi ce a wajen ɗawafi, kamar yadda kuma wato ɗawafin nan ga ɗakin Allah dole ana so mutum ya yi shi daga cikin masallaci. Sa'an nan na biyar daga cikin sharuɗan, wato ya kasance ɗakin Allah yana hagu da mutum, zai sa shi hagu da shi. Na shida, ya yi ɗawafin nan kewayi guda bakwai, zai fara daga Hajar al-Aswad ya ƙare akan Hajar al-Aswad. Na bakwai, ana so ya bibiye shi jere da juna ba tare da yankewa ba. Idan ya yanke ba tare da larura ba, to shikenan sai ya sake wannan ɗawafin. Shine ababen da muka ambata wayanda su ne sharɗa na ainihin na ɗawafi. Sannan malam ya ce ba harafin ba'u, ya ce sunanuhu, sunnonin shi ɗawafi, yana da sunnoni wayanda su ma ana so mutum ya kula da su. Sunna ababen da shari'a ta zo ta shimfiɗa su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa. Wahiya, wannan sunnonin ya ce su ne: na ɗaya, ya ce arramalu, ana buƙatar ramal, shine sassaka. Wa huwa sunnatun lirrijali, shi wannan ramal ɗin sunna ce ga maza kaɗai, alƙadirina, su ma mazan masu ikon iya yin haka, Wayanda ba su da ikon yin haka ba ruwansu, shikenan ya sauka daga kansu. Dunan nisa'i, banda mata, su mata ba sa yin wannan ainihin sassaka ɗin, su za su wuce ne yinda suke tafiyarsu. Ya ce wa haƙiƙatuhu, haƙiƙanin abin da ake ce maramal, an yusari at-ta'ifu fi mashihi ma taqaribul khutahu. Ana so mutum yayi gaggawa cikin tafiyarsa tare da kusa da takunsa, yayi gaggawa cikin tafiyar amma ya zamanto babu jan dogon zango. An gane ko? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran wani sahabi ya ce sun yi tafiya da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa masallaci kusa ne, amma an yi tahiya mai tsawo ciki, saboda tahiyar ba a buɗe kafa a sha da sauri haka. Tafiya ce amma ana takawa guntu guntu guntu. To inda ka san dai me yake da suna sassaka, mene yake ce masassaka? Dan gudu gudu, shi ba tsauri ba, shi ba tahiya ba. To wannan shi ake ce ma'arramal. To shine mutum zai kenan. Wala yusannu illa fi tawafil qudumi, kuma shi wannan arramal din ba a sunnanta yin sa ba sai cikin tawafi na qudum, tawafi na lokacin da kaje wannan tawafi na farko, a shine kada yake yin wannan sassaka din. Wa fil ashwat thalatha al-ula, kuma shi ma ana yin shi ne kewayi uku na farko. Cikin guda bakwai din ɗa uku ne za a kewaya a rugurguje, sauran kuma a yi su cikin sauƙi kenan. Wa fil ashwat thalathati al-ula minhu faqat, kewayi na uku, wato na farko, su kaɗai ne ake yi cikin sassaka, sauran kuma sai a yi su cikin nutsuwa, tafiya ta al'ada. Wannan dai ka kewaya guda bakwai. Shi kuma wannan sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai yin haka, domin lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo aikin haji, hajjatul wada, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mushrikan Makka suke cewa ga mutanen nan sun taho wa'anda masassara, rashin lafiya, zazzaɓi na yasari ba ya gama da su, ba su da komai, fankon ashana ne, ana ganin cewa ba su da komai. Annabi ya ce to in mun zo kowa ya buɗe kafaɗa shi a ga yana da ƙwanji, a ga ƙosasshen mutum ne, kuma a kewaye ɗakin cikin a nuna akwai condition, akwai ƙarfi, a zagaya shi so uku. In aka yi wannan, in ya so sauran sai a tafi a hankali. Dan wannan aka yi, kuma sai abin ya zama sunna ila yawmil qiyama. Haka abin yake. To sai ya ce na biyu, al-idba'u, wato akwai abin da ake kira da suna idba, shine hiddo kafaɗa waje. Yace wa huwa kashful dabr, shine wato hiddo kafaɗa, ai al-katifatul yumna, shine fiddo kafaɗar kata ta ina, ta dama. Wala yusannu illa fi tawafil qudumi, shi ma wannan ba a sunnanta shi sai a dawafi na zowa, a wannan dawafin lokacin da ka zo khasa shi kaɗai. Walin rijali dunan nisa'i, kuma maza ne kaɗai suke yin wannan banda mata. Wa yakunu fil ashwati sad'ati amma, kuma yana kasancewa cikin kewayi din guda bakwai, ainihin me yake da suna gaba ɗayansu za ka yi wannan, wato me yake da suna kafaɗar taka tana buɗe. Wannan cikin sunnonin ne na ainihin aikin haji. Na uku ya ce taqabilul hajar al-aswad inda wato bada'i tawafi, ana so ka sumbaci hajar al-aswadi a lokacin da za ka fara dawafi, in amkana, idan zai yiwu, in ka sami ikon yin haka ana so ka sumbace shi. Idan ba zai yiwu ba to shi kenan sai ka haƙura. Shine wa illa, in ba zai yiwu ba, iktafa bilamsihi bil yadi, ya ishe shi kawai ya shafe shi da hannu, ka ɗan taɓa haka sai ka wuce. An gane ko? In wannan ɗin ma ba zai yi ba, awul isharati, ko kuma mutum ya yi ishara gare shi, ga can nesa sai ka yi haka ka wuce. In kana kusa ka sumbace shi, in sumbata ba yiwa, jama'a sun yawa, ka taɓa shi. In ba zai taɓu ba, daga nesa ka yi haka, ga ya can ka mai ishara haka, shikenan kamar ka taɓa ne, ka wuce ka ci gaba da aikinka. An gane ko? Shine awul isharati inda ta'azzurin, ko kuma wato me yake da ta'azzuri zalika, ko yin ishara lokacin da haka din ya gagara, wannan din ya faskare ka baka iya yin shi ba, sai ka aikata haka nan. Li fi'lihi alaihi salatu wassalamu zalika, saboda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka, ya sumbatar Lokacin da sumbata tana yiwa, ya taɓa lokacin da taɓawa tana yiwa, ya yi ishara lokacin da taɓawan ma ba za ta yi. An gane ku? Nan za mu tsaya kenan ku. Ya ce lokaci ya yi. Kenan sai mu tsaya nan. Wannan Hajar al-Aswad dutse ne wanda Umar bin Khattab ya zo wajen wannan dutse, yake inda ka san yana ma mutum magana, ya ce kai Hajar al-Aswad, ni na san kai dutse ne, wallahi ba ka iya amfani, ba ka iya cutarwa. In ba dan na ga annabi yana sumbata ka, wallahi kai kaɗan kai dai in sumbace ka, amma abin da yasa nake sumbata ka saboda annabi yayi. Kenan me yasa ake yi? Saboda sunna ne. In ba haka ba, me ya gama ka da dutse? Dutse za ka ma biz maganin ni a ciki, amma saboda sunna ne dole kai haka. An gane ko? Mahimmancin kenan ɗabbakan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah ka ba mu dace. Idan da tambaya ɗin sai a yi miji gwargwadon hali abin da muka sani mu ba da amsa. Alaikum salam wa rahmatullah. Ya farauta. Haka. To ai shi wannan fahimta ce ta malamai. Kowa dama ɓangaren abin da ya shafi nassi akwai fahimtar da yake masa. To kuma in dai abin da suwana suka kawo aya tana amsa ma'anarsa, kuma abin da suwana su ma suka kawo aya tana amsa ma'anarsa, kowanne aka yi aiki da shi yayi a cikin malamai. Masu wane suka ce inda aka ce in mutum ya kashe yake da suna raƙumi na daji zai bayar da jimina, wasu kuma suna ganin saniya za a bayar. Duka jimina sai a ba da raƙumi. In ɓauna ce, ɓauna ita ce saniyar daji, to sai a bayar da a ba da saniya ko abin da ya kama da haka. Wannan daga fahimtar malami ne, abin da suka gane ciki shine. Wasu sai su ɗauka akan in babu dabba sai a ƙiyasta ko? Sufa da komai da komai wajen tsayi da girma. Yau wato a nan ɓangaren sai abin da za mu kalla, ainihin mun kawo magana abin da sahabbai su suke bayarwa a wannan. Don haka abin da fahimtar su ta fi ta kowa, tasu za mu yi aiki da ita wadda aka kawo nan. Mu duk mu aje ta mu, saboda su ne suke raye lokacin da wahayi yake sauka, kuma da suka yi aikin a tsakaninsu babu wanda ya ce abin da wane ya ce a bayar kuskure. Mu dai yanzu namu sai mu aje shi in dai akwai wancan na asali nasu, shi kenan an huta. Lokacinsu a aikace ake yin abu, ba kamar namu ba yanzu. Tun da munan yanzu duk wani abu na aikin haji ka ji an ce an hana a sari itace na filin farfajiyar ɗakin Allah, an hana a farauci abin farauta, duk babu su yanzu. Sai dai ka karanta su a matsayin ibada, ka karanta su a matsayin bauta ma Allah, saboda an nakalto wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ya karantar. In ka karanta shi ibada kai, dan yanzu in ka je maka sai dai ka iske fano an sama alama, nan shine wuri kaza, nan ma shine wuri kaza, shikenan. In ka zo in ka san abin sai ka Ka yi fansi ka tuno nan kaza da kaza da aka shimfiɗa mamu cikin bayani, ashe shi ne nan. Allahu akbar, sai ka yi gaba. Shikenan. Alaikum salam. Azumin nan guda 10, kamar yadda aya ta ce, zai yi mutum zai yi guda 3 a can Saudiya, in ya zo gida nan sai ya yi guda 3, guda 7 yawa, 3 a can Saudiya sai ya zo ya yi 7 a gida. Yawa. Ko haka aya ta ce a suratul Baqara, zai yi azumi guda 10, guda 3 a can, wa sab'atun idza raja'atum, sai ya 7 idan kun dawo gida. Tilka asharatun kamila, an hada sun zama 10 cikakku. To haka ne. Shikenan ko? Alaikum salam. Wajen aikin haji ko? Ya ce tambayar shi shine ɓangaren abin da muka saba a al'ada. Galibi mutum ba zai je aikin haji ba sai ya fara tura mahaifansa sun je sun yi. A al'ada haka ne mafi yawa ake. Mutum yana jin nauyin ya je aikin haji iyayensa ba su yi ba, don haka sai ya fara tura su. To yin haka ɗin nan daidai ne ko kuma ya saba ma shari'a? Asali mutum zai fara sauke farali ne shi tukunna. Shi babanka bai samu dama ba, yanzu kai ne ka samu dama. Da a daidai lokacin ka biya mishi ya tafi sai ya mutu, kai ma ka mutu. To shi ba a tambaye shi, kai za a tambaya, me yasa ka samu dama baka je baka ce babana na biya ma? Allah ya ce ban ba shi dama ba, kai na ba. Kai sakaci da damar ka kace wai shi zai ji. Kana ganin ƙoƙari kai, ai duk abin da muke gani dai abin da muka yi menene? Ƙoƙari ne na babi na kyautata ko. To ka amsa kiran Allah wancan shi yafi da kace bari in fara tura baba. An sani da yan abu ne mai kyau, amma je ka yo ka dawo. In ya so duk masu gulmarka a unguwa su wani baya da ladabi, shi ya fara zuwa aikin haji, ga shi da uban shi ba su je ba. Allah kai ya ba dama ka je tukunna. In ka dawo sai ka yi tattali baba ya ce, ka ƙara tattali in na tafi. Ba haka ba ne, shi ne asali. Dan su in sun mutu a wannan lokacin ba su da kuɗin aikin haji, Allah bai tambaye su. Amma kai da ka mallake su, sai babanku ya te bana sai ya dawo, sai ka mutu baka je kai ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka, na baka damar kai aikin haji amma kai sakaci. Menene sakacinka? Babanka da ka ba ya je shi wanda bai samu damar ba. Alhali shi ɗan yana da halin ya ma iyayen koda sun mutu, sai ya ƙi amfani da damarsa. Wallahu alam. Allah ka ba mu dace.